Yake Ali Miskila yana cikin manyan dattijan unguwa da suka samu.
Are you set? Yes. Oath of allegiance.
I, I,
I Sunanku.
I, Lawali Haruna.
Do solemnly swear that.
I, Salisu Bala.
I, Nasiru Muhammad Dikko.
Do solemnly swear that.
Do solemnly swear that.
I will be faithful to Nigeria.
And defend the Constitution of the Federal.
I
I, Lawali Haruna.
Do solemnly swear that.
Do solemnly swear that.
I will be faithful.
I will be faithful.
And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
That as a supervisory councillor of Gusau Local Government, Zamfara State.
That as a supervisory councillor of Gusau Local Government, Zamfara State.
I will discharge my duties.
I will discharge my duties.
To the best of my ability.
To the best of my ability.
Faithfully.
Faithfully.
And in accordance with the Constitution.
And in accordance with the Constitution.
Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
And the local government laws.
And the local government laws.
And always.
And always.
In the interest of sovereignty.
And in the interest of sovereignty.
Integrity.
Integrity.
Solidarity.
Solidarity.
Well-being.
Well-being.
And prosperity.
And prosperity.
Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of
That I will strive.
That I will strive.
That I will preserve.
That I will preserve.
The fundamental objectives.
The fundamental objectives.
And directive principle of state policy.
And directive principle of state policy.
Contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
That I will not allow my personal interest.
That I will not allow my personal interest.
To influence my official conduct.
To influence my official conduct.
Or my official decision.
Mai girma babban joji Malam Murtala mai shari'a wanda ya rantsar da kansiloli yanzu yanzu, mai girma uban tahiya, chairman na party na Gusau Local Government, Alhaji Anas Ilyasu Birnin Sin, mai girma uwayenmu da annan idan Hajjara Ruma Dawaki da sakataren sarki da kuma jigo uban tahiya Shatiman Rijiya, security, mai girma His Excellency Ambassador Ahmad Bala, Executive Secretary Zaiko Zema, da 'yan jarida maza da mata, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ina cike da farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan lokaci da aka rantsar da wayannan abokan aiki namu kansiloli da tabbatar da sakatare wayanda za mu gudanar da mulki wannan karamar hukumar mulki ta Gusau mai albarka. Dukkan yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci Allah su tabbata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da duk wanda ya bi tafarkinsa da gaskiya. Amin. Yau wata rana ce a tarihi ce wanda mun kashe da rantsuwar kama aiki ga sabbin kansiloli domin gudanar da sha'anin aiki a wannan zango. Hakika wannan wata dama ce da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya ba mu domin ganin mun cancanta. Kuma insha Allah za mu iya kawo sauyin da ake buƙata. A kan wannan dalili nake son in kira gare mu da cewa mai daraja gwamna a yayin rantsar da kantomomi da ya gudana ya yi kira da ƙarfafan murya ga sabbin kantomomi da su nuna ƙwarewa da aiki tukuru wajen gudanar da aikinsu domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu mu samu wannan canji da muka cewa muna buƙata. Bayan haka, wannan ƙaramar hukuma muna ƙoƙarin mu ga cewa wato kansilolin da su nuna muna son wannan ƙaramar hukumar kansilolinmu da mu mu nuna matuƙar ƙwazo da aiki tukuru Domin kawo ci gaban wannan ƙaramar hukuma da kuma jiha baki ɗaya. A wannan ne zan nemi goyon bayan ku tare da haɗin kai domin gudanar da kyakkyawan shugabanci a ƙaramar hukumar mulki domin kawo ci gaba mai ɗorewa wanda zai sa a tuna wannan shugabancin namu ko da yaushe.
A yi hankali mai kore suna magana.
Daga A ƙarshe ina miƙa godiya ta ga dukkan wanda ya samu halartar wannan taro da masu fatan alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansu lafiya, amin. Zan yi amfani da wannan dama domin in miƙa godiya ta ga manyan manyan jami'an tsaron da sun ka samu zuwa nan wurin da kuma kansilolinmu suna da sun cewa yanzu abin da aka gabanmu babba shine tsaro. To yau mun ƙaddamar da su, sannan kuma lokacin government ta haɗu, muna son mu zo mu haɗa kai da jami'an tsaro domin a gudu tare a tsira tare. Idan ba ku mance ba, Gusau tun muna jin abin nan ana yin shi daji daji, yanzu an kawo cikin garin Gusau, ana shigo a ɗauki mutane, ana zuwa a yadda aka ga dama cikin garin Gusau, babban birnin jiha. To wannan ƙalubale ne gare mu, ba komi mu ce wai sai gwamnati ta yi ba ko sai gwamna ya yi. Mu ƙaramar hukuma mu ne a tare da al'umma, mu ne a kusa ga al'umma. To ina kira gare ku kansiloli da kun jona ku kas security na nan, sha Allah zan ba su gudunmuwa 100% na muga cewa mun ci gaba da wannan lamarin. Duk yadda muka san wannan Gusau lokacin da ci gaba, idan dai ba tsaro to ban labari ne. Yana kira gare ku kansiloli da kuma maga'isa, don Allah duk aka ga wata bakon ijiya wanda ba da ita ba, mu yi ƙoƙari mu gaya ma karama, mu gaya ma ofisoshin 'yan sanda. Ka ba da tabbacin duk inda na ta yi in koma wanda a cikin garin Gusau, in ma na son cikin ya fi ranar cikin garin Gusau, to tashi ya bar garin gaba wurin zaman shi ba.
Allah ya tona
Duk mawa kama yan koma, wallahi ba za a koma ganin shi ba. Ruwanmu da magana cewa wai Majalisar Ɗinkin Duniya ko wannan ɗan adam, wallahi duk mawa kama yan koma mu za mu kai shi. Ko abin da ya mana mu zan kaddamar da chairman da membobi da sakataren shi. Na ɗaya dai, chairman na kwamiti na kula da harkar rabano, Honorable Aliyu Mai Shinkawa.
Ke jikinka mai Gusau Local Government, ke jikinka.
Wannan tafiya.
Shugaba ya yi shugaba mai adalci.
Na biyu, akwai daraktan admin DPM na wannan ma'aikata, memba ne a cikin wannan kwamiti. Akwai darakta agric na wannan ma'aikata, yana cikin wannan kwamiti. Akwai darakta finance, ma'ajin wannan ma'aikata, shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti. Akwai ni Injiniya Ya Garba, kansila supervisory Dabano, ni ma memba ne a cikin wannan kwamiti. Akwai Honorable Malam Musa Umar Kusau, shi ne zama sakataren wannan kwamiti. Akwai ARO na wannan ma'aikata, yana cikin memba na wannan kwamiti. Saboda haka ina son ku sani cewa daga yau wannan kwamiti na kaddamar da shi zai fara aiki insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya yi daidai. Muna tare da mu ta jiha gaba ɗaya.
Injiniya Alhaji Sudan wanda ya gabatar a halin. Sai abu na gaba shine jawabin godiya wanda ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun kansiloli zai gabatar, wanda zai gabatar da jawabin kuma shine Honorable Nasiru Muhammad.
Sakataren local government yana cikin memba cikin kwamitin nan da ba.
To, gyara da
Muna tare da woman leader ta jiha gaba ɗaya.
Eh, Allah, I'm sorry, na yi ɗaya omission ɗin sakataren da local government, yana cikin memba, da ni da shi duk memba ne cikin kwamiti. Eh, salamu alaikum.
A yanzu zan kira Honorable Nasir domin ya gabatar da jawabin godiya a madadin sauran kansila da kuma Honorable.
Ciyaman ɗin mu bai da tufa hannu ga hannu wallahi. Lafiya lau.
Masallacin Juma'a guda da tsohon gwamna ya gina na kotu wanda kotu ta ba.
To wanda a haka har yaka magana wai mai girma gwamnan Dauda wai ya wuri kashe inda aka sa Ƙur'ani, wai ya mai da shi ofis ɗin matar gwamna, ita ko matar gwamna ta mai da shi toilet. Idan dai har musulunci na cikin zuciyarka, yau shekara 24 ka yi takara UNCP, Allah bai yarda ba, ta ka zo ka yi kwamishina na local government, ka yi kwamishina na environment, ka ce dan majalisa maya uku, ka yi gwamna shekara 4. Shin ina son in tambaye ku mutanen Maradun, shin wace dama aka jira waje aka so a mayar da Maradun Jidda? Titi babu kilomita, rabin kilomita inda ya ɗauki kuɗin aljihu na ya yi shi.
Lokaci ne da za mu ba kansiloli akwai Salisu Bala, Honorable Salisu Bala.
Zartu mai zarta arzikin.
Honorable Salisu Bala.
Dan ba shi wuri ya zo a
Ba ma za su ke wallahi. An saurara. Ciya wanda ka bai da su sa huɗu hannu wallahi.
Akwai Honorable Shamsu.
Mai yaso girma EXCO na local government, ex officio na jiha, ka kuma haka ji na yi abu ba sai an fara jam'iyya sannan aka dawa ga zaɓaɓɓe. Mai girma kantoma da kai da kasakarar ka da kansiloli, masu girma ciyamomi na EXCO, masu girma jami'an tsaro, 'ya'yan jam'iyyar PDP da suke a wannan wuri, maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai girma kantoma, an azama nauyi sosai. Kira na gare ka, za mu cika baka shawara wadda za mu rinka baka daga mu sai kai. Akwai wanda za mu buɗa, wanda da zan buɗa daga yau a ƙaramar hukumar local government Gusau, nan ne mazaɓanmu, nan ne kuma inda muka yi ƙoƙari muka ba da ƙuri'a da 'ya'yan PDP da wanda suka shigo mu da waɗanda suka ba da gudunmawa. Wannan tahiya, mai girma kantoma, ka saurare ta. Abinda nake so ka sani, daga yau Dauda shi ya uba, babu wasu 'yan Dauda, babu wasu 'yan faci. Kada a sake raba mana ɗaya biyu. Jam'iyya ita ce ƙarƙashin mai girma gwamna Dauda Lawal. Duk wanda zai zo ba da yaudara ce shi ɗan Dauda ne, akwai wani ɗan fatin can daban, ƙarya ne. Jam'iyyar PDP, ko da ba mu cin zaɓe da aka yi ta faɗi kullum a faɗi ba mu cin zaɓe. To tarewa abba mai yau Allah ya kawo mai tarewa, Dauda Lawal ya tare. Wanga ƙuri'a 90,000 ita aka saba lafta mana mu ci zaɓen mu, sai a zo a kada mu. Da haka abu cewa ba mu cin zaɓe. Jam'iyyar PDP na cin zaɓe. Da haka jami'an tsaro, don Allah in kuna da wani ra'ayi ta don na local, na tsohon local ra'ayi, ba Allah ku aji. Jama'a na so a yi aiki tare da ku, a haɗa gwiwa. Mai girma gwamna ya ce ya bada tun daga DPO civil defense, DPO SSS, DPO, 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 dukkan su wanda suka kashe ƙarƙashin hukuma suna ƙarƙashin kantoma. Shi zai ɗauki ɗawainiya ba dare ba rana, ko shi kuka tuɓe shi don Allah su gwamnati za ta ba shi haɗin kai ya ba ku gudunmuwan nan da aje a yi wannan abu don Allah. In DPO yana da matsala, ga kantoma nan. In DPO yana da yadda za a yi, ga kantoma nan. Ya'yan jam'iyyar PDP, ko ƙara haƙuri. Wallahi, wallahi, Allah a wallahi. Wallahi ko ba mu samu komai ba, tun da Allah ya ba mu gwamnati na, mun gode ba. Ba mu da abin da ya yi ƙarfin wannan local government, cin amanar da aka yi mana baya, wanda aka ce makantoma wancan mun samu ƙuri'a ta 1,180,000, muka zan gwamna cikin iya Allah ya zo ya kuturce muna, ya koma ga inda aka ce ya huwa. Da haka wannan abu gare ku 'ya'yan jam'iyya, wallahi mun ci zaɓe, wallahi mun samu, ba muƙami a samu ba. Kira na ga masu zaɓaɓɓu waɗanda a cikin tahiyar nan, yau an ba ku muƙami, don Allah ku gane kowa da kowa ku yi aiki tare da su. Ba barewa da yaro na ne ko wancan ba yaro na ba ne.
Yau ya aka ce ka yi shugaba, ka yi shugaba. Saura ka toshe kunnanka, minahici zai yawa ga leadership naka, a ce wane ya ce a wane maƙiyinka ne. Jawo maƙiyin nan, ƙiyayya da kuka yi da shi ba ƙiyayya ba ce, nisanta da kai da shi ne. Da haka in ka jawo shi da Allah so za ku haɗa. Ina godiya da jami'an tsaro, ina godiya da 'ya'yan jam'iyyar PDP, ina godiya da ex officio na state da ya zo nan wurin da kuma sauran jami'an waɗanda suka zo wannan wuri. Mai girma gwamna yana muku fata ta alheri, kuma Allah shi sa mai nasara ga duk inda za mu sa. Wannan maganar tsaro babu ja da baya. An zo har yanzu ana cewa ana son sai gwamnati ta yi sulhu, to ba mu sulhu. Wanda ka yi sulhu za mu gama da shi da yardar Allah. Allah ya kawo Dauda, ba su suka kawo Dauda ba. Da haka da girman su gwamnoni su huɗu da deputy gwamna da kowa, Allah ya gwada musu Allah shine Allah. Ya zo kawo da su, ya ba da wanda bai da kowa sai Allah. Na gode. Assalamu alaikum.